Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya jajanta wa 'yan sandan nan da suka riga mu gidan gaskiya tare da yin addu'ar Allah ya ba waɗanda suka gamu da larura lafiya. Gwamnatin Najeriya ta ce tana buƙatar ƙasashen duniya su yafe mata bashishshikan da ake bin gwamnatin Najeriya da ma al'ummar Najeriya bisa tsananin da ake ciki.
Shugaban ƙasan da ya ciyo shi zai je ya biya.
Kazalika za a ji cewar mai martaba Sarkin Gumel ya nuna takaicinsa tare da yin tir akan irin mutanen nan da suke satar sarakuna, wanda ya ce mahukunta a farka akan wannan al'amari.
Idan mun ga abubuwan muka yi shiru, mu je bakinmu mu rufe, mu sa limamai su dinga addu'a.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshe a cikin shirin Duniyar Rumfar Kara. Jama'a masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. Idan muka fara yaye labulen shirin namu da batun yadda sarautar gargajiya da sarakuna suke cikin zaman ɗarɗar, biyo bayan yadda ake sace sarakunan musamman a arewa.
Ina sanar da 'yan uwana da masoyana da abokaina da shugabannina su sani an kai rana ta ƙarshe yau Laraba, saboda haka in suna taimako na su taimake ni. Kuma ina sanar da su cewa wallahi wallahi mutanen gawa sun magaci da mu, tunda gaskiya duk wanda aka yi sun yi, amma gwamnatin ba ta taimake ni ba. Kuma ina dubin ta taimaka min duk halin da ya shiga duniya, amma gwamnati ba ta taimake ni ba.
Muryar Sarkin Gobir kenan da shine sarki a kwana-kwanan nan da aka sace shi kuma barayin mutane suka hallaka shi. Amma cikin nazari da binciken da shirin namu ya gudanar ya gano cewa mafiya yawan sarakunan gargajiya, tun daga batun masu unguwanni da dakatai hakimai har zuwa sarakunan ƙofa da masu jibi da fada, suna cikin damuwa. Damuwar kuwa bai wuce yadda barayin mutane suke barazana da rayuwarsu da kashe mutanen da sarakunan suke mulka da lalata dukiyar al'umma. Sarautar gargajiya tana da asali da tarihi. Tun zamanin magabata sarakuna su ne alƙalai, su ne fitilar hasken ƙasa. Sarakuna suna da martaba da ƙima da daraja a idanun duniya. Amma me yasa yanzu ƙimar su da darajar su take ɗingishin kura? Me yasa ake satar sarakunan kuma a kasa kai musu agaji? Me yasa sarakunan aka watsar da maganganun su na gaskiya da suke bawa gwamnati akan tsaro? Tun lokacin da aka kashe mai martaba Sarkin Gobir a jihar Sokoto, garin Shehu, garin da kowane basarake sai da ya samu albarka daga garin, saboda tutar Shehu Usmanu Dan Fodiyo da aka danka masa. Mai sauraro, bari na ratse na tsakuro maka muryar marigayi ɗan masanin Kano kan batun darajar sarakuna musamman a arewa.
A arewa akwai sarakuna wanda tun daular Shehu Usman Dan Fodiyo, tun ma kafin daula ta Shehu Usman Dan Fodiyo muna da sarakuna da tsarin mulki irin namu. Zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo ya daɗa jaddada ya ƙarfafa wannan abin. Tun daga daular Shehu Usman Dan Fodiyo sarakunan sai suka zama kuma su ne shugabannin addini, ga su limamai ga sarakuna. To sai suka ga idan aka ce za a raba jama'a da wannan tsari, to tafiyar ba za ta yi sosai ba.
Don akwai wasu ma a sarakuna mun bar su da ayar tambaya, haƙƙin jama'a na kansu do su riƙe igiyar su da gaskiya. In sun ka sake jama'ar gusu suka hau mulkin Najeriya, da ɗaba saura mai tambaya, kowa ya san zai sha wuya. An sha babban bisa kan nufin na shirin mulkin Najeriya, niyyar wasu in suka ɗaukaka duk ƙasar ta zamo jumhuriya. Mu kan niyyar mu a karkasa don arewa ta zaɓi mulukiya.
Tarihi ya tabbatar da cewa sarakunan gargajiya su ne mafi kusa da al'umma, su ne suke da malamai, su ne suke da masana sanin taurari. Kai wani abin sha'awar ma, sarakunan gargajiya duk inda suka shiga ana kallon su a matsayin jakadun musulunci masu riƙe da tutar kalmar shahada. Amma kuma duk da wannan mahimmancin su a addinin musulunci, amma kuma duk da mahimmancin su a addinin musulunci, sarakunan gargajiya musamman na arewa ana zargin ana nuna musu wariyar launin fata.
Baya ga irin yadda suke ƙoƙari wajen sadaukar da rayuwarsu da abin da suka mallaka don ganin ƙasar ta samu martaba da ƙima idanun duniya. Amma da zarar 'yan watanni ko wasu 'yan kwanaki sai ka ji an ce an sace hakimi ko basara, sai ka ji an ce an sace mai unguwa ko dakaci ko hakimi, uwa uba har da ma mai martaba sarki mai daraja ta ɗaya ko ta biyu, za ka ji an ce 'yan bindiga sun sace shi.
Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke.
To wannan batu dai yana matuƙar tada hankalin sarakunan, wanda ake ganin ya kamata a dawo da martabarsu da ƙimarsa idanun duniya, domin cewar suna ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kusanci da al'umma. Bari na je ga batun kokawar da sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmad Muhammad Sani na biyu ya yi akan batun satar sarakuna da rashin samun kwanciyar hankali a gare su a matsayinsu na wakilan al'umma kuma ma'aikatan gwamnati.
Yau Allah ya kawo mu bagare tikewa, ‘ya'yanmu da jikokinmu, Allah ya albarkace su da sanin cewa a hankali a hankali fa abinda Ubangiji Allah ya bamu ana zare shi daga hannayenmu, ana so a mai da mu ba komai ba, tamkar ƙasar da muke takawa ta mu mutunci a idanun jama'a.
Sarkin Gumel ya yi wannan maganar ne a lokacin da ƙungiyar 'ya'yan sarakunan Arewa suka ziyarci fadarsa domin tattaunawa da shi da kuma ba su shawarwarin yadda za su yi ƙoƙari a daina satar sarakuna ƙarƙashin jagorancin Durumin Zazzau hakimin Kubuci Dr. Bello Lahwan.
Idan mun ga abubuwan muka yi shiru, mu je bakinmu mu rufe, mu sa limamai su dinga addu'a. Shi ne ma abin da Ubangiji ya tausaya mana, ya rage mana wulakancin da ake yi mana. Amma duk da haka, kai za ka tausaya wa wani ɗan talaka, kana saraki, ka tausaya masa, ka jawo ɗansa ka sa a makaranta ilimin zamani don ka sa shi a hanya tabbatacciya da abinci ba zai ƙwace masa ba. Yana cin abinci, yana rayuwa shi da iyalinsa, amma kuma ba mutumin da yake so wulakanta irin wanda bai isa ba, bai kai ya kawo ba, shi zai buɗe baki ya zagi sarkinsa a cikin jama'a. Nan da shekara 20 wa ya taɓa tsammanin irin wannan za ta faru?
In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya, haka ne editan mu na gaskiya, wadda ta fi dubun zinariya, sai mu gode Allah shi ɗaya, don shi ne sarkin gaskiya.
Cikin tattausan murya da kuma jan hankali gami da kira ga sauran sarakuna, mai martaba sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani na biyu ya ce sarakuna su yi a hankali a kulle baraka.
Saboda ya shiga ƙarƙashin wasu 'yan iska wanda ba sa ganin mutuncin sarauta, da shi ake tsalle-tsalle, ake juye-juye. Idan an fito midiya a zagi sarauta. Wannan wulakanci sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ba abin da za mu iya yi. Kana buɗe baki kana magana cewa ya zama ɗan iska. Kuma a yi ta zuga gwamnan da yake mulkin ta fuskar ka. Kuma girman sarauta ka. Idan mun ga abubuwan muka yi shiru, mu je bakinmu mu rufe, mu sa limamai su dinga addu'a. Shi ne ma abin da Ubangiji ya tausaya mana, ya rage mana wulakancin da ake yi mana.
'Yan siyasa da masarauta da tallakawa, malamai har da 'yan kasuwar arewa. Musulmi Kirista babu ware kowa, iyaye har da ku masu tarbiyyar kulawa.
A dai ci gaba da isar da saƙo na kulle dukkan wata matsala da sarakuna suke samu, sarkin na Gumel ya ƙara da cewa.
‘Ya'yanmu da suka kafa wannan ƙungiya, mun san dama ce wanda tsarin mulkin ƙasa ya ba su, su kare mutuncin iyayensu da kakanninsu.
Ba kasuwa suka je suka siyo. Abu ne wanda Ubangiji ya saukar. Har a cikin Alƙur'anin sa mai tsarki ya faɗa cewa abin da muka girmama muka faɗa aka yadda da shi a cikin Alƙur'anin mu mai tsarki. To kamata ya dukkan musulmi wanda ya yadda da abin da muka saukai gare shi ya girmama wannan abu. Wannan ai ba Sarkin Gumel Ahmad ne ya faɗa ba. Ubangiji ne ya faɗa.
Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za a Ahmadu Bello ba ne ba.
Mai sauraro, na san dai Hausawa sun ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi, kayan aro kuma aka ce baya rufe katara. Cikin kiran da sarkin ya yi, na ganin cewa kowa ya ji tsoron Allah, duniya ba wajen zama ba ce, duk kuɗinka da mulkinka da sarautarka da kuma malintarka za ka mutu, za ka je filin alƙiyama da za a tara kowa domin tambayar hisabin abin da ka aikata.
Ikon duk abin da yake motsi a doron ƙasa. Saboda haka idan muka yi magana ba muna yi ba ne don san zukatan, muna yi ne dangane da abin da Ubangiji ya umarce mu da shi. Alƙur'anin sa mai wa idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bai'a fa huwa khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ko ba haka Allah ya ce Alƙur'ani ba?
Sarkin Gumel ya ce dole sai kowa ya ji tsoron Allah, ya mayar da al'amuransa zuwa ga Allah, kana kuma duk wanda ya kasance yana da kalmar shahada bai dace a ce ya dinga satar mutane domin a bashi kuɗin fansa, wani lokacin hadda hallaka mutane.
Sai muke wasa da fadar Ubangiji, ba ma aiki da abin da ya ce a cikin Alƙur'ani, sai mu kawo wata fassara daban. Shi ne waɗannan 'ya'yan zamani masu son wulaƙanta sarakuna don a ce mana fuska. Saboda haka ya kamata mu sake tunani, mu dubi halin da muke ciki a yanzu, mu kuma duba abin da zamani ya kawo, mu duba abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo a Alƙur'aninsa mai tsarki, mu ga to mu me ya kamata mu ɗauka mu riƙe a cikin zukatanmu. Allah dai bai yo duniya don ya tashe ta yau ko gobe. Ikonsa kuma akan komai.
Shi ke girmama wanda ya so duka, shi ka sanya waɗansu su sha wuya, shi ka cusa dare a cikin wuni, kuma ya zaro hasken safiya, shi ka rayawar mamaci duka, shi ke kashe mai rai shi ɗaya, ikonsa akan komai yake, a ruwa da tudu da samaniya. Alwakilu mu dogara dogarai, zahirin mu da ɓoye a zuciya, mu amince zai mana taimako na hakika inda majaziya.
Wannan da ya iya cewa laya ta yi kyan rufi, kuma gani ga wani aka ce ya ishi wani tsoron Allah. Na san dai isar da amana babu laifi, Sarkin Gumel Dr. Ahmad Muhammad Sani na biyu ya sauke ta. Fatan mu dai mahukunta za su kalli lamarin sarakuna da kyau, a dawo da martabarsu, a ba su kariya, a dinga amfani da shawararsu musamman kan batun tsaro. Tunda dai kowa ya san sarakunan gargajiya wakilan al'umma ne, jakadun kalmar shahada ne, masu ƙoƙarin tallafa masu rauni ne, amma duk da haka ba su tsira ba a wajen ɓarayin mutane.
Masu zuga ku suna cewa mai sarki zai muku. Mai sarkin ai ba shi ya kawo kanshi. Ubangiji ne ya kawo shi kan wannan kujera ya ajiye shi saboda ya daidaita ku ya kuma tabbatar kuna bin hanyoyin Ubangiji kamar yadda ya layi a cikin Alƙur'ani.
Yayin da kai tunanin kayyar ka aikatau, to kai shirin ka rushe dubun jama'a a yau. Zaman ta kusa da kai shine nasarar mu yau, idan ta ɓaci al'umma sun ɓaci.
Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan batu. Gwamnati sai a farka daga baccin da ake yi domin kada a dinga yin abin nan na kashin dankali, kana kuma a dinga yin abin nan na ɗa kwance uwa kwance.
A jiya ne muka kawo muku labarin rasuwar wasu jami'an 'yan sanda su biyar da kuma waɗanda suka gamu da haɗura su 11 da suka rasu bayan sun dawo daga aiki a jihar Edo. Lamarin da ya sanya mai martaba sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana rasuwar jami'an 'yan sandan biyar da cewa wani babban rashi ne. Kana kuma da guda 11 da suka gamu da raunuka sakamakon haɗarin mota da ya rutsa da su a garin Ƙarfi da ke kan titin Kano zuwa Zaria. Mai martaba sarkin ya ce rasuwar jami'an 'yan sanda a bakin aikinsu wani babban al'amari ne mai ban tausayi da ban tsoro, duba da gudunmawar da 'yan sandan ke takawa wajen wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma, musamman ma a ƙasa baki ɗaya. Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce ayyukan da suke yi yana cike da sadaukarwa ga al'umma, wanda ya baiwa 'yan ƙasa damar gudanar da harkokinsu na yau da kullum a cikin lumana. Mai martaba sarki Alhaji Aminu Ado Bayero daga nan ya miƙa ta'aziyarsa ga babban sifetan 'yan sanda na ƙasa da mataimakinsa mai kula da shiya ta ɗaya da ke nan jihar Kano, haɗi da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasu, tare da addu'ar Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu kiran gaskiya, ya sa aljanna ce makoma ce a gare su. Daga nan sarkin ya shawarci jama'a, musamman masu ababen hawa, da kuma rage tuƙin ganganci domin kada a dinga yin asarar rayuka. Masu sauraro, kada dai a shafa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci. Daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kana kuma kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku akan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo. Ina iyaye masu burin ganin 'ya'yansu cikin ƙayatacciyar makaranta ta zamani? A ci gaba da bawa 'ya'yanku karatu na zamani da karatun addini game da hadda Alƙur'ani mai girma. Yanzu haka makarantar Bright Mind Academy tana sanar da iyayen ɗalibai cewa suna ci gaba da gudanar da karatunsu kamar yadda aka saba. Haka kuma makarantar ta yi ragi na musamman akan kowane ɗalibi da ke ɓangaren Islamiyya da Boko domin sauƙaƙawa iyaye. Makarantar ta daɗa samar da malamai ƙwararru da suka ƙware wajen koyar da ɗalibai. Bright Mind Academy, makarantar da ta fice wajen samar da wadatattun ajujuwa da yalwataccen muhalli babu cinkoso. Ku dai ku hanzarta domin kai 'ya'yanku makarantar Bright Mind Academy a kowane ɓangare da suka haɗar da nursery, primary da secondary da kuma ɓangaren Islamiyya da tahfiz domin hadda Alƙur'ani da sauran littattafai. Makarantar Bright Mind Academy tana nan a Kadawa, layin tsofaffi, kusa da shago 9, ko a kira su akan wannan lamba 08031944709. Wannan sanarwa ce daga shugaban makarantar Bright Mind Academy, Alhaji Bazan Lahi Sudawa, domin sauƙaƙawa iyayen yara. To barkanmu da dawowa. To anan kuma shugaban Najeriya Malam Ahmad Bola Tinubu ya buƙaci a yafe wa Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa bashin da ake bin su. Tinubu ya yi wannan kira ne a yayin da yake yi wa shugabannin duniya jawabi a wurin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 wanda ya gudana a sharkwatar majalisar da ke birnin New York na ƙasar Amurka. Tinubu, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Sanata Kashin Shatima, ya ƙara da cewa kan na da matuƙar muhimmanci ga ƙasashe masu tasowa, musamman Najeriya, sakamakon talauci da wahala da 'yan Najeriya suke fuskanta. Sanarwar da kakakin mataimakin shugaban ƙasar Mr. Staley ya ce wannan bashi zai magance matsaloli masu yawa da ƙasashe masu tasowa, musamman Najeriya da ake ganin cewar tana ɗaya daga cikin 'yan ƙasarta suke shan wahala, abinci ya yi musu tsanani, magidanta suna kasa ciyar da iyalinsu. Ha kuma ya bayyana hakan a matsayin ƙwarin gwiwar da ƙasashen suke da shi domin kare harkar cinikayya da su da ƙasashe masu tasowa. Ko a mahangar addinin Musulunci, wa zai biya wa Najeriya bashin da ake binta? Sheikh Malam Abubakar Salihu Zaria cewa yayi.
Malam, bashin da Najeriya yake ci a lahira wa zai biya?
Shugaban kasan da ya ciyo zai biya a lahira in Allah ya kai mu. Eh, wai yana tambaya ne akan duk wanda ya ci bashi bai biya ba a lahira zai biya. Bashin da gwamnatin Najeriya take ciyowa a lahira wa zai biya? Shugaban kasan da ya ciyo shi zai je ya biya. Ko mun aiki wani ya ciyo mana bashi ne? Wanda duk ya ciyo akan shi za ta kare.
Cikin rayoyin al'umma na 'yan Najeriya kan batun yafe bashin da hakan yake nuni da cewa ƙasar wai za ta samu sauƙi, talaka zai dara. Ga abin da al'umma suke cewa.
Sunana Abubakar Kwamanda Fage.
Wato dama mu mun faɗa wannan ciwo bashi ba alheri ba ne ga ƙasar nan, amma aka ƙiji. Ni kawai a ganina ina ganin wannan bashi da ake roƙon da a yafe wa Najeriya, wallahi ni in dantani ne kada a yafe wa Najeriya wannan bashi, saboda in an yafe ma sake ciwowa za a yi.
Mai fashin baki Kwamar Salisu Gamba Ditol ya yi mana ƙarin haske akan wannan batu.
Kowa ya sani cewa kamar yadda shi Kashin Shatima yake kira akan cewa a yafe wa Najeriya bashin da ake binta da sauran ƙasashe masu tasowa da ake sa musu bashi. Ai kowa ya ci ladan kuturu ya san sai ya masa aski. Kuma wannan bashi da muke gani cewa hanji ne, akwai ƙasashen da suka fi Najeriya cin bashi irin ƙasar Burtaniya da ƙasar ita kanta Amerika a duniya ta fi kowace ƙasa cin bashi, ga irin ƙasar Japan. Kuma kowa ya ga irin ci gaban da yake faruwa a waɗannan ƙasashen idan an ciyo bashi. Amma mu nan Najeriya a kwana-kwanan nan Debt Management Office, wato hukumar da take kula da harkar cin bashi wato DMO, ta faɗa cewa yanzu ana bin Najeriya kuɗi wanda ya kai kimanin tiriliyan 121, wanda a cikin shekara ɗaya Ahmad Bola Tinubu ya ciyo bashi wanda ya kai kimanin tiriliyan 44. To irin waɗannan bashin ba waɗanda za su zama alƙalai akan harkar bashi, abin da suke gani akan harkar bashin da ake ciyowa, cewa kuɗin yana amfana talaka ko baya amfana talaka. Gashi dai zaka ga ana ta ranto kuɗi maƙudan kuɗi. A kwana-kwanan nan an raba gwamnoni kuɗin ma da ba a taɓa raba musu ba a tarihin Najeriya. A watan Satumba ɗin nan an raba musu kimanin tiriliyan 1 da biliyan 358. Haka a watan Mayu da ya gabata an raba musu kusan kimanin tiriliyan 2 da biliyan 19. To gashi kuma muna ta samun kanmu ga kuɗinmu ba shi da daraja, kullum naira darajar ta faɗuwa take yi a kasuwar duniya. Gashi
To ko 'yan Najeriya za su ji daɗi idan aka ce an yafe musu bashin da ake bin su?
An ƙara wa mutane haraji wanda ake ganin cewa ma za a samu sauƙin rayuwa. An janye tallafin man fetur, an janye tallafin wutar lantarki, an janye tallafin ilimi, takin da ake samu ma an janye tallafinsa. Komai ya lalace, ƙasar an shiga yanayi wanda ba a taɓa shigarsa ba a tarihin Najeriya. Wannan bashi dai da suke ta cewa a yafe musu, su ne suke gina kansu da su da iyalansu da 'ya'yansu, domin ba don ƙasa ake ciwo bashin ba. Duk abin da aka ciwo bashi a World Bank ɗin, kowa ya san cewa World Bank in dai ta baka bashi to ita ma tana da wasu buƙatu akan abin da take buƙata cewa kai ma kai musu domin a ƙuntata wa talaka. Shi yasa wannan abu da yake ta faɗa, wannan ba magana ba ce da zai je yana kuncewa Najeriya zani a kasuwa. Ya kamata mu zo mu gyara harkar shugabancinmu yadda ake samun matsaloli wajen cinye kuɗaɗen al'umma wanda ba a yin aikin, kuma za ka ga cewa gwamnonin da ake samu suna cinye kuɗaɗen suna rubda ciki, waɗanda suka sauka ba wani hukunci da ake musu, da waɗanda aka kama da almundahana na waware dukiyar al'umma ba wata ko kuma mu ce wani abu da aka yi musu ya zama izina wanda za ka ga cewa nan gaba an daina samun irin wannan. Wannan ni ina ganin cewa ihu bayan hari ne, bayan da za a yi bature ya baka kuɗi saboda biyan buƙatar sa ka zo ka ce wai ya yafe ma. Na san da an yi wa lokacin Obasanjo an yafe wannan kuɗin, amma yanzu gaskiya yana da wahala turawan nan akan tsarin da suka ɗora mu su yafe mana irin waɗannan kuɗaɗen.
To ai Hausawa sun ce kowa ya ci yaɗin maƙe ai ya san zai amayar da shi. Yanzu kuma za mu je zuwa ga wasu saƙonnin da ku masu sauraro kukan aiko mana.
Saƙonmu na farko cewa yake, kai jama'a ku yi garkuwa da ƙaramin yaro, gashi kun zo hannu, Allah ya kyauta. Sako daga Abubakar Abdullahi Only One Gayawa. Yanzu haka duniya ta koma, dan uwa yayi garkuwa da ɗan yayarsa, Allah ya kyauta. Duniya kenan. Sako daga Yusuf Mai Yadi Ƙofar Wambai. Allah ya kiyaye gaba mutanen Maiduguri. Gwamnati a taimake su sosai. Sako daga Malam Ahmad Abubakar Malallan. Salam Muhasa Rediyo, fatan alkhairi a gare ku. Allah ya ƙara basira. Sako daga Abba Sale Zarewa Baban Fati. Salam, Allah ya kare afkuwar haka. Sako daga Hajiya Hauwa Maman Ansar. Masu garkuwa da mutane kun ji kunya. Allah ya kare mu.